Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Talata 5 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 22 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. A yayin da ake ci gaba da sukar manyan tawagogin Najeriya da za su je Dubai domin halartar taron sauyin yanayi na COP28, gwamnatin tarayya ranar Litinin ta ce ta ɗauki nauyin ɗaukar nauyin wakilai 422 ne kawai daga cikin 1,411 'yan Najeriya da aka ruwaito sun halarci taron. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana haka a wata sanarwa. Ɗan takarar gwamnan jihar Abia na jam'iyyar APC a zaɓen 2023, babban Chief Ikecha Emenike da jam'iyyar APC sun tsinci tukuici a hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke ranar Asabar, wanda ya tabbatar da zaɓen Dr. Alex Otti na jam'iyyar Labour Party LP. Emenike da APC na Abia sun ce za su garzaya kotun ƙoli domin neman adalci. Ɗimbin jama'a sun kewaye ɗakunan banki a ranar Litinin yayin da kwastomominsu suka matsa wajen danganta lambobin tantancewar bankinsu da lambar shaidar ƙasa da asusun ajiyarsu na bankin. Hakan ya biyo bayan sabon umarnin da hukumar kula da harkokin banki ta baiwa bankunan a ranar Juma'a na hana kwastomomin da har yanzu ba su ba da BVN da NIN shiga asusunsu ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da naɗin Mrs. Caroline Wura-Ola Adepoju a matsayin babban Kwanturola Janar CG na Hukumar Kula da Shige da Fice ta Najeriya NIS. Shugaban ya kuma amince da naɗin mataimakin Kwanturola Janar na hukumar guda shida daga ranar 1 ga Janairu 2023. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Jam'iyyar APC mai mulki ta ɗage taron ƙaddamar da sabbin kwamitocinta na dindindin har abada. An tattaro cewa ci gaban ya biyo bayan ƙin amincewa da wasu mambobin kwamitocin, musamman shugaban ƙungiyar BUA Abdulsamad Rabi'u, wanda aka naɗa a cikin kwamitin kuɗi nata. Rundunar Sojin Najeriya ta ɗauki alhakin kai harin bam da aka kai kan mazauna ƙauyuka a yayin bikin Maulidin Nabi da aka yi a Tudun Birin da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Sai dai rundunar sojin ta ce harin da aka kai ta sama ba bisa ƙa'ida ba ne, inda ta ce jami'an na kai hare-hare ne kan 'yan ta'adda. Jam'iyyar APC reshen jihar Bayelsa ta ce ta bankaɗo wani shiri da gwamnan jihar Sanata Douye Diri ya yi na tsara ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar da ya gabata, Chief Timipre Sylva. Jam'iyyar ta yi zargin cewa makircin ya haɗa da yin amfani da ɗaya daga cikin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar wajen musgunawa Sylva domin tilasta masa yin watsi da ƙarar da ke ƙalubalantar sakamakon zaɓen na ranar 11 ga watan Nuwamba. Majalisar Dokokin Jihar Benue ta dakatar da mambobinta huɗu na tsawon watanni 3 bisa zarginsu da kawo cikas wajen gudanar da ayyukan majalisa. An dakatar da 'yan majalisar ne a ranar Litinin da ta gabata a zaman majalisar bayan da shugaban masu rinjaye na majalisar Mr. Sita Tusa ya gabatar da buƙatar dakatar da su, sannan Mr. Peter Ikusi mai wakiltar mazaɓar Katsina Ala ta Yamma ya goyi bayansa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Sokoto ta yi watsi da ƙarar da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kai kan mallakar motocin jami'an da ya ƙwace a lokacin da ya bar ofis a watan Mayun da ya gabata. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Dauda Lawal Suleiman Bala Idris ya fitar a ranar Litinin ta ce babbar kotun tarayya ta yi watsi da ikirarin Bello Matawalle na mallakar motocin hukuma. Aƙalla mutane huɗu ne aka tabbatar sun mutu a wasu haɗuran da suka afku a sassa daban-daban na jihar Legas ranar Litinin. Da yake tabbatar da ɗaya daga cikin haɗuran, jami'in hukumar kiyaye haɗura ta tarayya, kwamandan sashen jihar Legas, Babatunde Farinloye, ya ce wani soja da matarsa da wani mahayin babur sun mutu nan take a tashar motar Ɗantata da ke kan titin Badagry.
Ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.